Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Ba Ni Ne Kaina Ba, wanda Sawwama Ƙawwama ta rubuta, ni a Yarima zan karanta. Mi sauraro lafiya. Yusra ta ce, wallahi kuwa shi yana wani ikirarin bai son mace mai kyau, ba a yi auren ba ne, yarinya ajiye kunya da sanyin ki zaki yi, ki ci mishi uwa sannan ki ɗauka ki mayar. Kwashewa suka yi da dariya dukkansu. Halima ta ce, wallahi Yusra gaskiya ta faɗa, tun yaushe za ta saito shi kan hanya, shi ba namiji ba ne lafiyayye, sai dai in shi dutse ne. Duk shegen girman kan nan nashi ajiye shi zai yi, sai yanda kika yi da shi. Ta yi kwafa ta ce, Allah maza ba ƙaramin haushi suke bani ba. Farida ta ce, wallahi kuwa raini ne da su, musamman ganin mu suke matasa, yara ƙanana wanda ban san komai ba. Yusra ta ce, nan ko idan muka sa sa ɗaki sai yanda muka yi da su. Shewa suka yi suka tafa. Ta ce, Allah ya shirye ku, amin suka amsa da ƙarfi. Karatun jarrabawa muke sosai, ba ma samun zama. Tun safe idan muka tafi school sai 4 da sauri muke dawowa zuwa Islamiyya saboda hadda muke, 6 kuma mun wuce wajen kwalliya, sai 8 kuma. Duk zirga-zirgar da muke yi, ni a motar Yaya Ridwan ake kai ni, su kuma a motar gida, in ta jin haushi, sau da yawa idan suna hirar su ko ban sa musu baki ba, ai da daɗi kana cikin mutane. In na yi musu ƙorafi sai su ce min ai ni matar manya ce, wane su da haɗa hanya da matar soja. Ko a makaranta wani respect ake bani daga ɗalibai har malamai, ganin mai uniform ke ɗawainiya da ni. Su kam har sun fara da na sanin shiga makeup class ɗin da suka yi, suka ce da ma sun bari sai an yi final exam tunda su ba amare ba ne. Momi da mama suka ce ba su isa ba, ai gulmar da yasa suka ce sai sun shiga to sai sun ƙarasa. Ana saura sati mu fara jarrabawa, mama ta ce min Yaya Rid zai dawo. Tuni na ji kamar in gudu, wani abun mamaki kuma da al'amari sai na tsinci kaina da son ganin shi. Lallai ba ni da hankali, ganin shi na daidai da ganin ɓacin raina. Tabbas na san watan cin ubana ya kama. Ranar da zai dawo, wayar mama ya kira, ya ce a bani don bai taɓa kira na ba, asali ma bai da namba ta. A cikin faɗuwar gaba na amshi wayar, mama ta fita, sallama na yi cikin sanyi na, amin wa alaikus salam, ya ce, ke kina ji na, na san kin samu labarin zan dawo yau, to ki fara shirya wa kanki, don kan tabbas ba zan miki da sauƙi ba, yanda kika sa aka raba ni da farin ciki da kwanciyar hankali na, to ke ma haka zan miki, ko ma fiye da haka. Tuni hawaye suka cika min ido, ina ƙoƙarin maida su. Kina ji na ko? Na ce mm, ya ce good, yanzu ina so ki yi min fried noodle salad, sai tuwon alkama da oha soup, sai zoɓo and dry other homemade drink, ki min shirme wallahi ki gani. Da sauri cikin rawar murya na ce, yaya ban iya oha soup ɗin ba. Cikin tsawa ya ce, I don't blood care, kawai in gan shi in na dawo, sannan a gyara min part ɗina ko jikin mutum ya faɗa mishi, ya katse wayar. Riƙe wayar kawai ne a kunne na, ina tunanin wannan masifar da nake shirin shiga, Allah ka shiga tsakanina da bawanka. Ƙarar ringing ɗin wayar da ke kunne na ya ankarar da ni, da sauri na fita na kai wa mama wayar, sannan na wuce ɗakinmu ina tunanin ta inda zan fara. Halima kaɗai na samu a ɗakin, tana kan system, zama ne a gefen gado, na zuba uban tagumi. Halima ta ɗan juyo ta kalle ni, ta ce ke kuma fa irin wannan uban tagumi, ki ci gaba da sa abu a ranki, kina yar ƙarama da ke, sai wata cuta ta kama ki. Shi Yarid ba asara ne da shi ba, tunda ba son ki yake ba, mu dai masoyanki za a bari da matsala. Na ce ki ji Yarid da wani rigima, wai wani oha soup zan mishi, ni kuma ban taɓa ba, asali ma ban san miyar ba. Jarfa, me kuma wani oha soup? Yarid fa ba shi da dama, tsakani da Allah mu da muke Kano ba kudu ba, ina za mu san wani oha soup? Ko miyar wane yare ne? Sai Allah. Duk shiru muka yi muna nazari ta inda za mu fara. Halima ta ce yauwa 'yan mata, Allah ya taimake mu. We are in the 21 country where technology exists. Na mata kallon tambaya kafin ƙwaƙwalwata ta tafi inda na je. Da sauri na tashi na rungume ta. Ta ce to, ta ina za mu fara? Sunan miyan za mu sa ko kuwa? Na ce a'a, mu fara saka Yoruba tribal soup. Mu gani? Nan muka yi typing sai ga su an jero mana su ewedu soup, tribal soup da sauransu, amma babu oha soup. Muka koma muka yi typing Igbo soup. Nan fa muka fara cin karo da su banga soup, atama soup, vegetable soup, ogbo soup, sai ga oha soup. Ai nan muka sa ihu. Halima ta yi kwafi ɗin yanda ake yi, ni kuma na fara shirin zuwa kasuwa. Har na shirya na karɓi listing ɗin ingredient ɗin. Na ce, "Halima, ya na ga kina zaune, ki tashi mu tafi mana." Ta ce, "Ke, ni fa tsoron shiga motar nan nake." Na ce, "Ai baki kai ni ba, amma haka nake shiga, don ban da yanda na iya, don Allah tashi mu je." Tashi tai, ta karyar da wuya, ta yi kalan tausayi, wai to, ya na iya, abun ma abun dariya. Aiko muka yi dariyar mu tare, mun je kasuwa mun sai duk abin da muke buƙata. Nan da nan Halima da Yusra suka taya ni, muka haɗa mishi abincin shi da jus, suka kuma taya ni muka gyara side ɗin shi. Mun dawo ɗakin mu, suka tura ni bathroom wai in yi wanka. Bayan na fito ne ina zaune ina shafa mai. Yusra ta ce, "Yasin, ni ban yarda Yaya da Zakiya ba sa son auren nan ba. Ji tun kafin a yi auren sun koma mata da miji, kwana ne kawai ba sa yi tare, amma duk wani hidimanta shi ne, haka ita ma duk wani hidiman shi ita ce. Yanzu ki duba sai ka ce wanda mijinta zai dawo, an mishi girke-girke, an gyara gida, an zo an yi wanka za a cancaɗa ado." Ta ƙarasa faɗan hakan cikin zolaya, ai kuwa na haɗe rai, na ce wallahi ba kwalliyar da zan yi, don ya samu damar ce min aljana da kyau. Haƙuri suka bani, ai fur na ƙi yin kwalliya, kayana kawai na saka. Doguwar riga ce buɗaɗɗiya, don momi ta ce bai kamata in dinga sa abin da zai matse ni ba saboda buɗaɗɗen hips ɗina, saboda maza ne a gidan kuma ba muharramai na ba. Sai ya kasance yawancin kayana open gown ne, sai kuma buba. Na yi sallar la'asar muka fito babban falo inda muka samu mama da momi zaune suna hira. Momi ta ce, "A'a Zakiya, ya ban ganki da kwalliya ba, duk irin zuwa makeup class ɗin nan da kuke yi?" Caraf Yusra ta ce, "Wallahi momi ba yanda ba mi da ita ba ta yi kwalliya amma ta ƙi." Momi ta ce, "Maza ki wuce ki je ki yi kwalliya. Haba, na menene haka?" Haka na koma na yi light makeup, duk da haka sai da na yi ziza. Muna nan zaune a falo ya iso, gabana sai dukan tare-tare yake. Gaishe da su momi ya yi, sannan mu kuma muka gaishe shi, ya amsa yana shan ƙamshi, sai ya ƙara min kyau. Baƙin ƙwayan idon nan nashi har wani walƙiya yake yi, fuskan nan tashi ta yi tas-tas ham, shi ma yari ɗin nan mai kyau ne fa, yake zagin mutane, dan dai kawai shi ba fari ba ne. Harara ta yayi ƙasa-ƙasa, ganin na ƙura mishi ido, ya yi ƙwafa a hankali. Mama ta ce, "Kai kuma da wa kake ƙwafa?" Ya ɗan shafa kai yana murmushi, ya ce, "Mantuwa nake tunanin na yi." Momi ta ce, "Ayya, yanzu dai ka je ka samu ka huta, ai ka sha hanya, kai dai da son tuƙi kake, maimakon ka biyo flight." Mama ta ce, "Son wahala dai da son kuɗi, kin san sojoji da maƙo kuwa." Duk muka yi dariya har da shi ma, ya tashi ya nufi side ɗin shi. Yana shiga ya linshe ido cikin jin daɗin ƙamshin turare da na abincin da aka shirya mishi a kan dining. Wanka ya yi, ya zauna yana cin abincin, yana mamakin yadda miyar ta ɗau zaƙi bayan ta ce bata iya ba. Shegiyar yarinyar nan ba laifi, akwai tsafta da iya girki, ko don wannan ma zai aure ta, tana gyara mishi gida da yi mishi girki. In ya auro shaharansa kuma sai ya baje kolin soyayyarsa da ita, aljana kuma ta zama maid ɗinsu, don ya tabbata Shuhaira ko kofi bata iya dafawa ba. Ni kan bayan na yi sallar magariba ne ina zaune ina lazumi. Yaya Musti ya shigo ya ce in je in ji Yaya Rid na kira na. Tuni jikina ya fara zikiri, addu'a dai da na saba ita na kama a bakina. Na nufi side ɗin shi ina nanata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Hamida Hamma, ban iya sunanki na gayu ba, wannan shafin naki ne ke ke kaɗai, kina ƙoƙari kina farkar da mata. Allah ya bar ƙauna da fahimtar juna tsakaninki da hammanki. Amin. Sallama nai a hankali, na tura ƙofa kamar wata mara gaskiya, tsaye na same shi a tsakiyar falo, hannun shi cikin aljihu, ɗaya kuma riƙe da sigari. Dam, gabana ya faɗi, jin warin abin da na fi tsana. Tsayawa nai a bakin ƙofa, ina ɗan ɗauke numfashi, amma duk da haka ina jin warinta. Ke dan ubanki nan zaki tsaya, ko ni kike nufin in zo in same ki? Da sauri na ƙarasa, na rufe hanci na cikin dabara da hijab ɗin jikina, na je na zube a gaban shi, na ce, "Barka da yamma yaya." Bai amsa ba, sai cewa ya yi, "Uban mai ke toshewa hanci?" Da sauri na ce, "Ba komai." Ya kalle ni kamar bai yarda ba, ya ce, "To buɗe hancin ko in ci ubanki." Da sauri na sauke hannuna, Allah ya taimake ni, zuƙa ɗaya ya ƙara yi wa tabar sannan ya kashe ta a tire. Sannan ya kalle ni ya ce, "Shegiya, Ke ba kya kallon kanki a mirror ne? Na ce ina kallo. To me na ƙara wani kwalliya, banda shegen kyau da yake da shi, yarinya kaman aljana? Allah daga yau idan na ƙara ganin shegen fuskan nan naki kaman na mayu da kwalliya, sai na watsa wa fuskar acid. Uban me yake kallo da mayan idon nan naki kaman magnet, haka ɗazu kika wani tsare ni da shegun idanunki, sai na ƙwaƙule su, ya faɗa yana rankwashi na. Na dafe kaina ina zubar da ƙwalla. Kuma uban me kike yi da kuɗi? Naga kina cire kuɗi ba ƙaƙƙautawa. Tsuru-tsuru na yi, na rasa me zan ce. Ba da ke nake ba, mama ce fa take sa ni cirewa ina sayan kayan kwalliya. Kayan kwalliyan ne ake cire musu more than 100,000? Na ce a'a, an min rijista ne a makeup class, an kuma sai min makeup kit, an kuma sai min cosmetic da kayan amfani na. Kan uba, wai ke nake zuwa neman wa kuɗina da za a ɓarnatar min da kuɗi a banza, wallahi sai kin biya ni a sannu. Gabana ya faɗi, ni da me zan biya shi, ka ji shi sai wani tada jijiyoyin wuya yake yi. Dama mama ta ce sojoji akwai maƙo. Kuma gobe da safe ki min kunun gyaɗa da ƙosai. Ɗan zaro ido na yi, na ce ya faf ya rufe min baki, ya ce ni kike zaro wa ido kamar za ki haɗiye ni da shegun idanuwan nan naki. Na ce a'a fa yaya, gobe muna da school kuma da sassafe muke tafiya, ba ma dawowa sai ƙarfe 4 ga islamiyya. Oh, I don't blood care. Gobe ni dai in ga breakfast, kuma luncheon kawai zan ɗaga miki ƙafa, amma dinner kam ba abin da ya dame ni da gajiyar ki. Ke da daddare ma sinasir zan ci. Na buɗe baki zan yi magana, ya ce kut, wai ke yaushe na dawo sa'anki ne, ina magana kina yi, lalle kina so in ci ubanki. Tashi ki ɓace min da shegen fuskan nan naki kamar na aljanu, ki ƙi ki gani in ban ɓaɓɓalla ki ba wallahi. Da gudu na bar ɗakin a daren na wanke kwanuka na ajiye, ana sallan asuba na hau aikin breakfast ɗin shi. Allah ya taimake ni na gama da wuri har na shirya. Yusra ta ce wannan ai ɗaukar haƙƙi ne, gaya wa mama wallahi. Na ce bar shi da Allah, shi yanzu idan na gaya wa mama sai wani abin ya ɓullo, ƙyale shi ni kam. Haka da muka dawo, sallah kawai muka yi, na jiƙa shinkafa, na gaya wa momi ta ba da a kai min markaɗe kafin in dawo. Ta ce Zakiya, irin wannan wahala ki bari ya ci abincin da kowa yake ci mana. Haba, in ba zai ci wannan ba, ki bari Ladi mai aiki ta mishi kafin ki dawo. Na ce momi ba komai. Ko da ya dawo, momi ta ce mishi ya ce na bar wahalar da nake yi haka, ga karatu ga ɗawainiyarsa. Sai cewa ya yi, momi wallahi ba yanda ban yi da ita ba ta bari, wai a'a ita dai a barta, wai lada take samu, gwara ta saba tun yanzu kafin ta je gidanta. Momi ta riƙe baki ta ce o yaran zamani kenan, ita Zakiya ma da ake ganin kunyar ta kenan. Muna dawowa makeup school na shiga ina tausayin kaina, ban gama girkin ba sai ƙarfe 9 na dare, aiko na sha masifa da siran ƙwashi, ya ce kuma in gyara mishi side ɗin shi a daren, ya fita ya bar ni, ban gama ba sai kusan 10:30, a gajiye na shiga cikin gida ina tausayin kaina. Haka yaya Ridwan ya dinga wahalar da ni, sauƙinta ma ana fara jarrabawa na ɗan samu sauƙi saboda ba sammako kuma wani sa'in ba mu da fefa, sai karatuna da ya nemi shiga wa haƙƙi. Haka ya gama hutun shi muna tsaka da exam ya tafi, sannan na samu sa'ida. Bayan mun kammala fefa ɗinmu na ƙarshe WAEC ne, Abba ya ce in shirya zan tafi Hawul hutun tsakanin WAEC da NECO, tare da Sisira muka je, nan aka sa nai ta zaga dangi, nan daga wannan zuwan ba zan ƙara zuwa ba sai aure na. Har Bauchi sai da muka je, sosai muka ji daɗin tafiyar, ana saura kwana 3 mu fara WAEC da NECO muka dawo, sai da za mu dawo ne Dada ta zaunar da ni, ta min nasiha mai ratsa jiki sosai, ta nunar min da zaman aure zama ne na haƙuri, duk zafin soyayyar da kuke yi wa juna sai kun yi haƙuri sannan za ku ci moriyar zamanku. Na yi matuƙar farin ciki da nasihun Dada, na ɗaura ɗamarar komai rintsi zan zauna da yaya Ridwan in mishi biyayya ko domin na faranta wa iyayenmu, don na ga ba ƙaramin ɗaukaka aurenmu suka yi ba. Mun dawo Kano cike da kewa, su Halima suna kewar yanayin garinmu da rayuwar ƙauyen tare da mutuniyarsu Salma. Nawa ɓangaren kuma ina cike da kewar alhinin rashin ahalina a kusa da ni. Yusra kam na lura wani abu na so ya ƙulli tsakaninta da yaya Auwal, don shi ma ya zo weekend ya same mu. Tafiyar daɗi muka yi, kasancewar direba na ne ya zo ya ɗauke mu. Mun iso garin Kano da wuri, kowa sai murnar zuwan mu yake, ba kamar mama, don ita kam ba ta surukanta da ni. Mun fara exam gadan-gadan, Allah ya taimake ni, ko sau ɗaya yaya Rid bai zo ba, Don dama yakan daɗe bai zo ba. Mun gama exam aka shiga shirye-shiryen biki. Bridal shower muka fara yi, inda na saka blue gown, ban sa gwaggwaro ba. Sai aka gyara min gashina ya zuba ta gefen fuska na, aka yafa min wani yalon gyale. Sisira da sauran ƙawayenmu na school kuma suka saka blue jeans da yellow ɗin polo shirt. Raguna biyu da kaji 10 aka bankare mana, sai su drink na yanka cake, kasancewar mata kaɗai muka yi abunmu. Da next day kuma aka yi kamu, washe gari ranar Laraba muka ɗau hanya tare da masu kai akwati zuwa garinmu. Ranar Alhamis muka yi Fulani Day da 'yan ƙauyenmu da ƙawayenmu da suka biyo ni. A daji muka yi, sosai abin ya ƙayatar da ni, don duk a cikin event ɗin babu wanda ya kai shi yin daɗi. An yi ceɗe, rawar Fulani, an yi dai shagali muka watse, washe gari Friday ɗimbin jama'a suka zo suka shaida ɗaurin aurenmu. A ranar ne kuma aka tafi da ni Kano, inda aka ci gaba da shagulgula, sai a ranar ne na saka Yaya Ridwan a idona. Da daddare ya shigo ɗakin Momi, don a nan aka sauke ni, sai an gama biki a kai ni gidana. Haɗe rai ya yi, don bai yi tsammanin muna ɗakin ba, ya juya ya fita. Ya yi kyau sosai, ya yi haske, kasa ɗauke idona ne a kan shi har ya fita. Zunguri na Halima ta yi, ta ce, "Dalla can, me na kallon shi, sai ya raina ki." Ashe Farida na jin mu, ta ce, "Eh mana, kar ki nutsu ki kama kanki, sai ya dizga ki a cikin mutane, irin su Fadila su samu daman ci miki fuska." Na sauke ajiyar zuciya, na ce Allah ya sa na iya daurewa, don ni kaina ban san me zuciyata ke shirin ɗauko mun ba. Zuciyata na son kai ni inda ya fi ƙarfina, ba abin da ya fi ƙarfin Allah, just to keep on pray, cewar Farida. Washe gari fareti aka yi da yamma haɗe da dinner, ya haɗe fuskar shi tamau, sai ya ƙara kyau da kwarjini, abin ya ƙayatar gwanin kyau. Fulaninmu sosai suka tsorata don sun ji ana harba bindiga. A daren nan aka sada ni da gidana, ba wanda ya kwana, na sha kuka har na gode wa Allah. A haka barci ya ɗauke ni ba ɗuriyar ango, dama ban sa aka ba, in ji mai satar hula. Ko minti 15 ba su yi ba, duk yadda na so su zauna sam suka ƙi. Abinci na ci, na koma ɗakina, ina zaune bakin gado, ina ƙarewa akwatuna bakwai da suke jere kallo, ina tunanin ta inda zan fara saukewa in kalli kaya, don na san ba ƙaramin nauyi ne da su ba, don ba na manta ranar da mama ta tusa shi a gaba ya ba wa Anty Rabi kuɗin lefe, tana zaune a gabanta ya yi wa Anty Rabi transfer ɗin 1.7 miliyon a haɗo, yana ta ƙunƙuni, ta ce ta ji kuma ya ba da 300,000 kuɗin fitar biki. Sai da ya yi ta biliyan 2 a ranar. Birim na ji an shigo min ɗaki a fusace, yana sanye da tirikwata da vest. Ya haɗe fuskar nan tamau, tsaye na miƙe, sai kuma na zube ƙasa ina gaishe shi. "Malama, ba wannan ne ya kawo ni ba, tashi za ki yi ki min breakfast, uban waye kika ajiye a gidan da zai min abun karyawa?" Cikin rawar murya na ce, "Yaya, an kawo abinci daga cikin gida." "Ko a gidan abincin uban wa nake ci? Kina ce kin zo zaman hutu ne? To bari ki ji, ba aiki ɗaya da na ɗauke miki a cikin ayyukan da kike min, don sai ma wanda ya ƙaru. Shegiya, ji yanda take fiki-fiki da shegun mayun idanun nan nata. Kurwata ta fi ƙarfinki, mayya kawai. Ki tashi ki je ki sama min abin da zan ci." Da gudu na fita daga ɗakin, na shiga kicin, na soya mishi dankalin Turawa da plantain da ƙwai. A falo na same shi, yana kallon ball. Na je na ɗan tsugunna nesa kaɗan da shi, na ce, "Yaya, na shirya table ɗin." Sai da ya gama shan ƙamshi, sai ya juyo ya ce min, "Okay, get out of my sight." Cikin rawar jiki na miƙe, har na kai ƙofa, passage, ya ce min, "Ke, zo nan, me ma kika dafa min?" Na juyo cikin faɗuwar gaba, na ce mishi chips da plantain. "Ba shi nake ra'ayin ci ba, ki je ki dafa min Indomie da kayan lambu, sai boiling egg." Na ce to, na nufi kicin ɗin, ina tsaka da aiki ya ƙwalla min kira, na ajiye na je. "Ki saka min sardine, sannan ki dama min oat." Na ce to, na koma ina aiki, ina tunanin irin rayuwar da zan yi da bawan Allah nan. Na ci alwashin zan mishi duk wani irin bauta da zai sa ni, tunda dai na san ibada nake yi. Ai kuwa Yaya Ridwan, he made sure he made my life miserable, don a cikin kwanakin nan kullum sai an kawo mana abinci daga gida, amma hakan baya hana Yaya Ridwan ya saka ni dafa mishi abinci kala-kala. Kuma ya hana kowa zuwa wajena. Ranar da muka yi kwana 6, Yaya Samir da Yaya Ibrahim suka zo, ina kicin ina girki.
Na ji Yaya Ridwan yana faɗa musu irin fushin da Suhaira ta yi da shi. Yaya Samir ya ce, "To sai me, ka ƙyale ta kawai." Hararar shi ya yi, ya ce, "In ƙyale ta fa ka ce, to wallahi ba don kar su Abba su ci mutunci na ba ne da tuni na tsufa a Europe, amma gobe ƙarfe 4 flight ɗina zai tashi." Tare suka ce, "Zuwa Europe ɗin?" Ya haɗe rai ya ce, "Eh, ai gwara in je in rarrashe ta. Ta san ni ba wani son auren nan nake ba, me zan yi da wancan aljanar yarinyar?" Ya Ibrahim ya ce, "Allah ya kyauta, amin." Haka kawai na tsinci kaina da yin hawaye, wannan wani irin wulaƙanci ne. Dogon numfashi na ajiye lokacin da na dawo daga dogon tunanin da na tafi. Na yanke wa kaina ko Yaya Ridwan ya dawo na gama shiga harkar shi, ai ba ni ne kaina ba da zai sa ni a gaba. Allahn da ya yi ni shi ya so ya ganni a haka, ban kuma san yana son wata Shuhaira ba sai na ga ya dawo gidan nan tare da ita a matsayin matarsa. Karan sigari ne a hannun shi yana zagaye ɗakin shi na Sobi Barrack da yake garin Ilori. Yau kwanan shi 3 da dawowa, image ɗin abin da ya gani ya kasa barin ƙwaƙwalwar shi. Wani zuƙa ya yi wa sigarin sai da ya ƙare ta tas ya kashe a tire tare da ƙara kunna wani. Rintse ido ya yi ya kuma buɗewa da sauri don da ya rufe ido babu wanda yake gani sai Shuhaira akan wani ƙaton bature tana reading ɗin shi. Assalamu alaikum masu sauraro, mu haɗu a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afan Yarima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka da ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.